Sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin yake cewa innal abda la yatasaddaqu bi tamra min al-kasbi at-tayyib. Manzon Allah ya ce mutum yakan ba da sadakan dabino ƙwaya ɗaya tak, dabino guda ƙwaya ɗaya, amma sharaɗi manzon Allah ya ce min al-kasbi at-tayyib, kuɗin da aka sai dabinon na halal ne. Kaga ya fada sharaɗi kenan ko? Ta in ka dubi ayar ma haka Allah ya ce qadama sidiqin, abin da ka gabatar na gaskiya. To sai manzon Allah ya ce inda za ka ɗauki dabino ƙwaya ɗaya ka ba da sadaka, sharaɗi min alkasbi tayyibi fa yada'uha fi haqqiha. Na biyu, sadakar ka ba da ita inda ta dace. To magana ta ƙare. Manzon Allah ya ce fa yaqbalu Allahu bi yaminihi, Allah yana karɓan sadakan da hannun damansa. Idan ya karɓi sadakan, kar ka ɗauka zai aje kaɗai ne, a'a, shi kansa Allah ya kama aiki kenan. Thumma la yabrahu yurabbiha. Manzon Allah ya ce Allah ba zai gushe ba yana renon sadakan. Sadakan naka ba za a bari ka tashi a lahira ka ba da kwabo ka samu kwabo, ka ba da dabino ɗaya ka samu dabino ɗaya. A'a, ranar da ka ba da dabino ƙwaya ɗaya, daga ranar Allah zai kama renon ƙwayar dabinon. Sai manzon Allah ya ce renon da Allah zai ma wannan dabinon, ahsana ma yurabbi ahadukum faluwahu, renon ya fi kyau akan dukkan wani reno na ɗan adam yanda yake ma 'ya'yan dabbobi. Idan kana kiwon dabbobi, kana kulawa da yara da ake samu, yaran da an riga an yaye su sun bar shan nono, za ta haifar ya sana. Kamar misali idan yaron dabba ya kai shekara guda, to idan aka ce an yaye wannan yaro na dabba, za ka ga mai dabbobin yana ƙoƙarin kulawa da yaran, saboda su ne dukiyarsa nan gaba. To sai manzon Allah ya ce duk inda ka ga mutum yana renon dabba, bai kai renon da Allah yake masadakan ‘yan adam ba, in ji manzon Allah. Ahsana ma yurabbi ahadukum faluwahu hatta yakuna mislal jabali aw akbara. Manzon Allah ya ce wannan ƙwayar dabinon guda ɗaya sai ta kai girman dutse ko ma ta fi dutse girma. Wannan riwaya guda kenan. A wata riwayar manzon Allah ya ce fa tarbu fi kaffin rahmani, wannan dabino ƙwaya ɗaya za ta ringa ninninka tana girma a tafin hannun mai rahama. Haka annabi ya faɗa, a tafin hannun Allah subhanahu wa ta'ala, hatta ta kuna a'zama min aljabali, sai wannan dabino ya kai ya fi girman dutse. Wannan hadisin yana sahih Bukhari, ya yi babi a kai musamman saboda ya nuna maka ita sadaka idan ka ba da ita to Allah bai barin ta yadda ka bayar, Allah yana renonta ne. To amma sharaɗi min kasbin tayyibin, saboda me Allah maɗaukake cewa yurbi sadaqati, yurbi sadaqati wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim. Shine hadisi na 1410. Hadisin yana sahihu Muslim, babu qabuli sadaqa min al-kasbi tayyib wa tarbiyatiha. Allah yana karɓan sadaka, sharaɗinsa dukiyar da aka samu aka yi wannan sadaka ta zama mai tsafta, sannan kuma Allah yana renon sadaka. Sai ya kawo hadisi na 1014. Riwaya ta al-Imam Muslim, annabi ya ce inna sadaqata ahadikum, inna sadaqata ahadikum lataqa'u fi yadillah, sadakar ɗayanku tana fadawa a hannun Allah, fa yurabbiha lahu, sai Allah ya dinga renon wannan sadakan, kama yurabbi ahadukum fasilahu aw faluwahu hatta yaji a yawmal qiyama. Sai an tashi a kiyama, sadakar da ka bayar sai ka ganta ta yi girma. Annabi ya ce inna luqma la'ala qadari uhudin. Wani ya taho gidanka yana cewa a taimaka min da abinci, ka riga ka cinye abincin saura loma ɗaya sai ka bashi. Annabi ya ce idan a kiyama aka baka loma, girmanta ya fi dutsen Uhudu wanda tsawonsa ya kai kilomita 7. Manzon Allah ya ba da misali da shi. To saboda haka yasa a suratul Baqara aya ta 276 Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqati, yurbi sadaqati, Allah yana renon sadakoki.
Wannan shi yake fassara ita wannan aya da muka karanta. Kaga ya sai ta dace da bayanin da sahabbai da kuma tabi'ai suka yi game da ita wannan aya, kamar yadda Muhammadu Amin yake faɗa a littafin Adwa'ul Bayan. Yace hadhal irba da kaji an ce ana ninninka ladan sadaka, mudha'afatul ajri, wa annahu yushtaratu fi dhalika, amma sharadi shi yasa aka ce bashirul lazina amanu. Kaga sharadi na farko a samu ikhlasun niyya liwajhillah. Duk abin da kai na sadaka, kai ƙoƙari ka tsarkake niyyarka, kayi wannan sadaka ne saboda ka dace da fuskar Allah a ranar tashin kiyama. Saboda waccan aya ta suratul Rum, aya ta 39, Allah madaukake ce wa ma ataitum min zakatin, duk wata zakka da kuka ɗauka kuka bayar, turiduna wajha Allah, in dai kuna nufin ku dace da fuskar Allah ne, fa'ula'ika humul mud'ifun. Wannan zakkar ita ce ake ta ninninka ta, idan ka tashi a lahira sai ka samu lada mai yawan gaske. Wannan fassara guda kenan. Idan muka karanta wannan aya, Allah Maɗaukaki ya ce bashirin ladina amanu, ya ce ma annabi Muhammad, kai albishir ga waɗanda suka yi imani, anna lahum qadama sidiqin, lallai suna da wani magabaci na gaskiya inda rabbihim, a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Me ake nufi da magabaci na gaskiya? Ana nufin aikin da ka gabatar wanda yake mai kyau, sannan kuma akwai ikhlasi. Wannan aikin, Allah ya ce a maka albishir, aikin nan yana nan yana jiranka. Allah ka ba mu ladan alkhairi da muka yi a rayuwarmu. Wannan fassara guda, wannan fassarar.